Ya ce baya samun bacci sosai kuma yana samun ciwon kai. To shi bacci wani abu ne wanda yake kawo natsuwa ta jiki, wanda idan aka yi shi sosai, ko da na minti 10 ne ko na awa ɗaya, in dai an shiga level ɗin bacci ya kai hutu sosai, to jiki zai huta. Shi bacci yana da waɗansu yanayin kamar giyan mota misali, da Peugeot haka mai giya huɗu, yana da level level ɗinsa, akwai ɗaya, biyu, uku, huɗu haka. To farkon bacci daman giya 1 and 2, kamar da yadda yanayin mota take. Idan in bacci ya fara nisa kuma sai a shiga level na uku da na huɗu. To a na uku da na huɗu nan, a nan ne ake samu a huta sosai. Idan mutum bai kai wani level ɗin ba, bayan da za a yi bacci ya wadatar da shi ya gamsar da jiki. Bacci stage na uku da na huɗu ne ake hutawa. Shi yasa ko a addini aka kasa bacci, malamai suka kasa bacci da mai kare alwala da mara kare alwala. Wanda yake ko ya yi tsawo idan bai nauyi ba alwala ba ta kare ba, shine wanda aka yi bayanin cewa in ana wuri dicar biyu ya ƙwace ya faɗi, mutum zai tashi ya ɗauka, ko kuma ya aka yi motsi zai ji, kamar yadda na tambayi shi Malam Faruk. To wannan baccin jiki baya huta, ji bai gamsuwa da wannan baccin. Amma idan mai bacci mai nauyi ne wanda ko mai aka yi bai ji ba, to ko da ɗan gajere aka yi to zai kare alwala. To shi ma wannan baccin shi yake sa jiki ya huta a samu natsuwa. Saboda haka idan ba a samun bacci sosai, dole za a samu ciwon kai. So Malam Faruk, ya kamata a je a bincika a ga dalilin da yasa baka samun bacci. In aka gyara baccin, ciwon kan zai tafi insha Allah.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV.
KTV3, tafarkin rayuwa.